Wannan ya ce, menene hukuncin waɗanda wai suke sallah a kabarin annabi? Ai ba wanda yake sallah a kabarin annabi, ba wanda yake da iko ya sallah a kabarin annabi. Sam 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 sam, saboda gurin a kewaye yake, a rufe yake, a killace yake. Kuma ba yanda za a yi ka je cikin kabarin, sai dai ka hango shi ka leƙo. So bai zai yi kai sallah a cikin kabarin annabi ba. Amma wani ya gaya maka, to kuskure ne. Wannan ya ce, akaram kallawo, sharaɗin sallar shafa'i da wuturi dole ne sai an karanta suratul Ala, sabbi isma rabbikal ala, da qul ya ayyuhal kafiruna, da kuma Falaki da Nasi da kulhuwa? A ba sharadi ba ne, ba sharadi ba ne. In ka ga dama ka yi, an dai ruwaito ana karanta waɗannan ɗin. Duk abin da ka karanta a cikin Alƙur'ani, ko menene ka karanta a cikin Alƙur'ani, ya halatta. Faqra'u ma tayassara min alqur'an. Akwai riwayar da ta zo ma maimakon sabbi hisma rabbikal a'la, idza zulzilatil ardu zilzalaha ake karanta. Da ka kowace sura ka karanta a kowace sallah to yayi. Haka raka'atanil fajr ma, a ko mai ka karanta yayi. Kawai dai ita raka'atanil fajr ba a son a tsawaita karatu a cikinta, ita da wurwuri ake gamawa. Nana Aisha ta ce ban taɓa ga sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin ta da wuri ya gama ba irin shafa'i da irin raka'atanil fajr. Allah ganar da mu. Wannan yana tambaya, yana cewa a shi ma'aikaci ne a inda ake yin passport, ana aikin passport, ko kuma yana aiki a airport. Idan ya yi wa mutum passport sai ya ji daɗi, sai ya ba shi wani abu, ko kuma in ya yi wa mutum booking ɗin jirgi ko ya yankan masa boarding pass ko na makamanci wannan, sai ya zo sai mai ihsani, shi ma yana cikin haram? A'a, abin da ake nufi, duk abin da yake aikinka ne na dole sai kai wa mutum shi kuma ya zo ya biya ka wani abu akan wannan aikin, shi ne haram. Amma abin da aikin ba dole ba ne ka yi masa, sai ka yi masa, sai ya zo ya baka wani abu, wannan kyautatawa ce, ba shi ake nufi ba. Saboda abin da malamai suke nufi da cin hancin, wato ku riƙe ƙa'ida, duk kuɗin da wani ya baka, wanda wannan kuɗin da ya baka, ko a wurin passport ko ba a wurin passport ba, ko a airport ko a jami'a ko a sakatariya ko a presidency ko ma a ina ne, sai mutum ya ɗauki wani kuɗi ya baka, wanda wannan kuɗin da ya baka zai iya yiwa nan gaba ya zo ya nemi wata alfarma ka wuce masa, ka yi masa wani abin da bai cancance shi ba, ka ɗauka ka bashi ko ka masa, to ya zama cin hanci. Kenan ya baka wannan kuɗin ne saboda nan gaba idan ka zo ka wutar da shi. To sai a kiyaye. Ina fata ana fahimta. Amma yanzu misalin kana wani aikin, sai wani ya zo ya saka wani abu, sai ya ɗauka ya baka, ya maka ihsani, kaga ai ba wani abu, ba laifi ba ne. Kana aiki misali a passport, ya je ka masa passport, ka kawo masa har gida, ya ji daɗi. Yanzu kaga ka ɗauko ka kawo masa har gida, ai ba aikin ka ba, aikin ka ba ne, amma ka masa wani abu na hidima sai ya kyautata maka, wannan ba laifi ba ne ba. Ko wataƙila ya maka, ka masa wata zirga-zirga, ka je wuri kaza, ka ɗauko takarda, ka yi masa kaza, wanda baya cikin aikin ka na dole dole, ka ɗan masa wata hidima sai ya ɗauki abin kyautata ya baka, wannan ba cin hanci ba ne. Abin da ake nufi da cin hanci, ka ɗauki wato gulul ɗin da manzon Allah yake faɗa, ka ɗauki wani abu a baka nan gaba da in an zo za ka iya yin wani abu na rashin gaskiya. Misali wancan kissa da muka kawo ta karɓan zakka, a ɗauki kuɗi a ba da, wannan kuɗin zakka ne, wannan kuma kuɗin naka ne. Abinda malaman sharhi na hadisin suka faɗa, suka yi sharhinsa, suka ce to kenan zai iya yiwuwa nan gaba In aka zo za a karɓi zakkan nan, wani zakkarsa bata cika ba, a ɗaga mai ƙafa, ko kuma wani maimakon ya bada cikakkiya ya bada rabi. To kaga wannan kuɗin da ya bayar ya yi amfani, ya yi tasiri, ya hana ka kai masa me, kai masa aikin da ya kamata kai masa. Allah ya mana afuwa, Allah ya samu dace. Wannan bawan Allah ya ce shi a da Larabci ya rubuta, ya ce yana so ya zama malami mai da'awa, mai karantarwa da ilimi mai amfani. Wai me ya kamata ya lazimta a tun daga Jami'ar Bayero ɗin nan da yake ciki da kuma idan ya bar jami'a? Yana buƙata a taimaka masa da addu'a. Yana da himmar kafin ya bar gidan nan yana so ya haddace Alƙur'ani. Na farko dai, alhamdulillah, tun da ka shigo jami'a ka zo gidan karatu ai. Da wanda yake karatun boko da wanda yake karatun addinin Musulunci, duk wanda ya ga dama ya zama ɗalibin ilimi na ƙwarai da zai iya amfanar da mutane zai iya yi. Akwai waɗanda ba ma Islamic studies ɗin suka karanta ba a jami'a, amma tsabar himmarsu da bincikensu da lazimtan malaman addini da darussan ilimi, sai da suka wayi gari Allah ya taimake su suna faɗaɗa bincike, suka zamanto gagarabadau a cikin ilimin addinin ma. Ga bokon suna da shi, kuma su suna da wani kaso na musamman akan abin da ya shafi ainihin wato a ilimin addini. Yanzu a wannan jami'ar ta Bayero akwai shekarun da aka ɗauka ana yin musabaka ta Alƙur'ani, waɗanda suke cinye musabakar ba 'yan Arabic ba ne, ba 'yan Islamic studies ba ne, ƙur'ani gaba ɗaya 'yan medicine ne. Ɗalibin da yake karatun medicine fa kuma ya zo ya shiga musabaka Alƙur'ani a jami'a kuma ya cinye kwano gaba ɗaya. To kaga wannan yana nuna ashe abin himma ne da ƙoƙari. Wani ɗan political science ne amma ya fi ɗan Arabic iya Larabci. Me yasa? Saboda lazimtarsa da sha'awarsa da kishinsa. Wani mathematics yake yi, wani Hausa yake yi, amma kuma yana da'awa a garinsu ko yana da'awa a masallacinsu. Shi ilimin addini albarka ne da shi, naci yake buƙata da ƙoƙari da sa abin a rai cewa zan yi, kuma da Allah ya taimake ka, ka rinka zama a wajen malamin da za ka ƙaru da shi kuma ka amfana da shi, da kuma addu'a da roƙon Allah. So wannan hanya da ka ɗauko ta ƙoƙarin haddace Alƙur'ani, gaskiya babbar hanya ce da take taimakon ɗalibi ya zama yana da buɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa da kuma wayewa a cikin addini. Ana kyautata zaton wanda ya haddace Alƙur'ani izu 60 to ya shirya sosai da zai shiga harkar karatu da karantarwa, musamman wanda bayan ya haddace kuma ya yi ƙoƙari ya nemi sanin fassarar abin da ya haddace. Ba mutum ya je ta rugurguza hadda, ya haddace amma kuma bai san me yake faɗa ba. Wannan kuma gaskiya wani rauni ne da muke da shi a makarantunmu na Islamiyya da makarantunmu da muke koyawa yara hadda Ƙur'ani. Mutum ya zo ya ta hadda, ya ta hadda, bai san me yake faɗa ba. Wanda ya kamata in an koya mutane karatun Ƙur'ani to da hadda Ƙur'ani, to kuma a rinka musu sharhin abin da ake koya musu. Saboda shine in mutum ya zo yana sallah yana karanta wasu ayoyin zai yi kuka, kuma in ya ji ana karantawa zai ji ya karkada saboda ya san me yake faɗa. Amma ka zo ka ga gardi a wani gurin, gardi ne ya haddace Ƙur'ani amma ya je yana zaune a teburin caca, wai an cinye shi, war an sa masa ganye a kunnensa, gardi. Kaga karatun daban, bai san me yake a wannan. Ko kuma kaga gardi ne ya haddace Ƙur'ani amma bai iya sallah ba, bai iya ba abin da ya iya. In ka tambaye shi bai san fassara abin da yake. Wannan ya kamata mu samar da sabon tsari wajen koya wa yaran mu Qur'ani, mu rinka koya musu tare da sanin ma'ana, ko da ba su haddace fassarar ba, amma Allah kalli su rinka sanin me suke faɗa, dan zai taimaka musu ƙwarai da gaske wajen jin tsoron Allah da kuma ainihin kafuwa. Samun lugar Larabci tana taimakawa wajen samun ilimin addini. Karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauraron sharhin su da fassarar su daga bakin malamai ƙwararru wanda Allah ya ba su ilimi a kai yana daɗa makkana ɗalibi. Kuma wannan jami'ar da kuke gani, rayuwar jami'a, wallahi da yawa akwai ɗaliban da a cikin jami'a, karatun jami'an nan suka amfana, suka koma garrukan suka zamanto wasu malamai garrukansu. Yanzu yaro ne ɗan nan jami'an ne, boko ya karanta, ya tafi masters wata ƙasa ta Turawa. Ɗan irin zama a harkar Islamic da MSS programs nan da ake. To da ya je makarantar, Boko ya je yi. Ana zuwa kawai da aka duba shi, wata rana ya zo da babbar riga, an zo sallar Juma'a, sai kawai aka tura shi, aka ce to yawanci Turawa ne da 'yan ƙasashe, sai aka ce kawai ka zama liman, ka zama ka rinka mana huɗuba. Ya ce wallahi haka suka an giza ni malam. Ya ce a lokacin na gane muhimmancin hudubobin da limaman nan suke, da na sani da na karɓa na riƙe su na haddace. Ya ce malam, da na hau mambarin nan na rufe ido, duk ayar da na sani sai na jawo ta, da mai alaƙa da mara alaƙa, da hadisin da na sani sai da na jawo. Ya ce kuma Allah ya taimake ni ba a fassara. Ya ce da ana fassara to zancen ba zai haɗu ba, saboda ya ɗauko waccar ayar a can, ya ɗauko wani gurin, ya ɗauko sai ya ɗauko gajeriyar sura sai ya dire ta. Da haka ya ce qumu ila salatikum kawai. Ya bugo min ya ce dan Allah malam, duk hudubobin da kake da su, da Allah ga ɗan abin email ɗina, ga wannan a ɗan tura musu malam. Ya ce zan shiga kuma in nemi duk hudubobin malamai. Ka san me? Kawai fa sifarsa kawai aka gani. To masallaci ne Juma'a, iya ganin ka duk yawanci Turawa ne, 'yan America, 'yan Taiwan, 'yan Thailand, 'yan Kazakhstan, 'yan wane ne, 'yan Pakistan, 'yan Indonesia, 'yan waye da sauransu. Ya ce duk sai aka gan shi. Ya ce kuma ya kuskure ya yi irin shigan ustazan nan, ya ɗan yafo irin ɗan ihramin sa ɗin nan. Wallahi tallahi. Ya ce malam, ana zuwa sallar Idi ba sai aka ce mun kai ne za ka yi mana sallar Idi ba, hudubar Idi. Ya ce har da mutanen gari suke shigowa. Daga nan ya fara buga malamai waya, ya ce a taimaka masa. Saboda kar ku raina kanku. Wallahi zai iya ɗan chemistry ne kai, ko physics ne kai, ko biology ne kai, ko likita ne kai, ko na sauransu. Wallahi mun san likitoci da yawa. Likita ne yana karatu, yana aiki a ƙasar waje ko yana karatu, wallahi shine limami a estate ɗinsu. Me ya jawo masa? Saboda yana zama a wurin da ake karatun addini. Kuma a haka da kake rena kanka, ɗan wannan ɗin da ka sani fa, kai shek ne a wani gurin. Allah so ku kula, ku yi karatu, kar wani ya yadda yana musulmi ya mai da kansa baya. Ku rinka zuwa wata daura ne, wani program ne ake yi, wani wa'azi ne, huɗubar Juma'a ne, zauna ka rinka saurara, rinka downloading ɗinsu kana ji. Baka san ina Allah zai mai da kai ba. Wataƙila a ɗauke ka a ma'aikatar ku, nawa ne za a je a ɗauke ka a ma'aikatar petroleum, duk ma'aikata 'yan boko ne, sai a ga kai ne ustaz, a ce ka wuce ka rinka limanci. Ana idar da sallar azhar wani ya zo ya tafka maka wata rikicacciyar tambaya akan addinin Musulunci saboda kawai kana limanci. Kuma Allah ya rufa maka asiri, sallar azhar ake da la'asar, magariba, isha'i kowa a gida yake. Ku yi karatu, kar wanda ya rena kanshi. Allah ya ganar da mu. Allah ƙara maka lafiya da fahimta, Allah ya sa albarka ya kuma sa a gama lafiya. Malam, ni ɗalibi ne mai sha'awar yin aikin police, ɗan sanda, don in kawo gyara ga aikin ɗan sanda. A'a, kaga ba fa cewa muka yi aikin nan a ɓace yake ba. Ka nutsu, ni bayani kawai nake yi abin da wasu suke yi. Aikin ɗan sanda abu ne mai kyau kuma suna ƙoƙari, ko ba ka ba ne ba? Yawwa, suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kar ka zo ka ja mana ofisa ya zo ya tsare ni yanzu a bakin gate ɗin nan, sai mun ji karatun da kai. A suna ƙoƙari. A dai akwai dai masu 'yan matsaloli. Yawwa, ka ce za ka ɗan ba da gudunmowa haka za ka ci. Yawwa, ya ce da Allah wani aikin alheri zan rinka yi in dage da shi har Allah ya taimake ni in samu in ci sikirinin ɗin aikin ɗan sandan nan. Dan Allah malam, muna buƙatar addu'a, Allah mai da kai lafiya. Shi kuma wannan kaga bawan Allah abin da yake so kenan, kaga yayi kyakkyawan niyya, Allah ya taimake ka, Allah ya sa ka zama babban yallaɓai na Abuja nan. Eh, Allah baka nasara. Na farko dai alhamdulillah yanzu kana jami'a kana karatu, ai ka hau hanya. Kuma ina ma albishirin sun ɗauke ka da takardar ka zaka fito da ɗan kauri kaurinka insha Allah. Abu na biyu, duk lokacin da ka gama makaranta, yanzu ka yi haƙuri ka gama makarantar, ka ci gaba da addu'a kuma ka sa a ranka za ka yi insha Allah. In Allah ya so yadda albarkar addu'an nan ta wannan masallaci, sai ka zama ɗan sanda mai ba da gudunmawa da taimako insha Allah. Allah ya sama mana irin ku masu kishin addini waɗanda kuma za su taimaka addinin Musulunci idan sun hau kujeru na mulki. Wannan shi Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke saurara daga bakinka. Amin. Ni tambaya ta a nan shine, a Wai idan ya yi alwala yana ganin wani farin ruwa yana fitowa daga gabansa, kuma ka ce idan mutum ya ji wani abu kamar haka yana fitowa, to kuma idan mutum ya sallah da shi a haka kawai ya ci gaba, shedan ne. A'a, ba haka na faɗa ba. A'a, ka fahimce ni sosai. Cewa na yi a bayani na, wani lokacin akwai wani shaiɗan da yake sa maka waswasi. In ka yi alwala ka gama kana sallah, sai ka ji kamar wani abu ya ɗigo maka a gabanka. Ɗaya kenan ko? Ko kuma ka ji kamar ka yi tusa, kamar ya ɗigo, kamar ka yi tusa. Kaga kamar ya ɗigo bai ɗigo ba. Idan ka tabbatar bayan ka yi alwala abun ya ɗigo, to alwalarka ta karye, kar ma ka shiga sallah. Kuma in tsautsayi ya sa ka jefa hannunka ka taɓo ka ji jikar, kai ka je ka jiyo, me yasa ka sa hannun naka ka jiyo? Ina fatan kana fahimta. Abinda nake so na yi bayani shine, malamai sun ce akwai shaiɗanin da in ka zo sallah kurum aikin sai ya sa maka waswasi. Har na kawo hadisi na ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yana sallah a cikin ku ya ji kamar yayi tusa, fala yakhrujanna, kada ya yadda fita daga sallarsa hatta yasma'a sautan aw yajida riha, sai ya ji ƙarar tusan ko sai ya ji warin tusan. Kaga a nan annabi ya cire ka daga shakka, ya ɗora ka daga yaƙini. Kaga in ka ji ƙarar tusa ƙarara, wannan kan baka buƙatar wata fatawa, lallaba ka fita kawai ka je ka jaddada alwala, ko baka ba ne? In kuma kai ruku'i ka ji ɗoyi, ko kai sujada ka ji guhum, ka ji daga jikinka yake fita, to ka san dai lalle iska ta fita, fita ka je ka sake alwala. Kaga wannan yaƙini ne. Amma kawai kana cikin sallah sai ka ji kamar kayi tusa, a wannan baya kare alwala. Kar ka yadda wannan waswasi ya fidda kai. Asali jama'a, shi shakka baya kore yaƙini. Bari in buga muku misali. La malaman usul fiqh suka ce al yaqinu la yazulu bi shakki, yaqini baya kaucewa da shakka. Yanzu muna da abu guda biyu: kayi alwala, ka shigo masallaci, ka kabbara sallah, kayi alwala, yaqini ne ko? Ai tabbas ka san kayi alwala a can, ai tabbas ka san ka shigo da alwalarka daga hostel ko? Haka ne? To sai kuma kawai kana cikin sallah sai ka ji wa kamar kayi tusa. Yanzu wannan yaƙini ne? Kamar kayi tusa yaƙini ne? A'a. To a ƙa'ida ta usul cewa shakka ba ta da ƙarfin da ta isa ta kore ka daga yaƙini. Duk wanda ya ji yana cikin sallah sai ya ji kamar ya yi tusa, kaga bai yi ba. To ba zai fita daga sallar nan ba sai yaƙini ya zo masa tabbas ya yi tusa. Ka yi alwala sai shaidan ya zo yana ce ma kai ko dai baka da alwalan nan ne, ko dai baka yi alwala, amma kai ka san da alwalar ka shigo, ko dai ta karye da aka zauna kafin a tada sallah kuna hira, ko dai lokacin da kake nafila ka zauna ana ɗan magana kamar ka karya alwala. Wannan ko dai baya lalata maka alwala, kurin ka ci gaba da sallarka. Ina fata ana fahimta. Yanzu misali yadda zaka dada ganewa, yanzu ba musulmi ne kai ba, sai wani shedan ya zo a zuciya ce kai ko dai ka kafarta, kai hanya ko baka kafarta ba, sai ka ba da shakka wai ko ka kafarta ko baka kafarta ba. Me zaka ce? Ban kafirta ba, dan ku ban yi abin da ya kafirta ni ba. To haka ake so, al-yaqinu la yazulu bishakki. Amma wanda ya tabbatar ya zubar da wannan ruwa a gabansa kafin ya sallah, alwalarsa riga ta warware, ba a yin sallah da wannan zubar da ruwa. Kuma akwai shedan da yake jan hatta duburan mutum, gashin dubura sai ya dan fusga, sai ka ji kamar ta yi motsi. Motsin dubura ma ba dalilin tusa ta fito ba ne, sai ka ji ƙara ko ka ji wari. Kaga an sauƙaƙa mana abubuwa da yawa. Har na kawo muku isar wannan hadisin, na kawo muku isar wani magabaci cikin salaf. Shi kullum idan ya tashi zai sallah sai shaidan ya rinka kawo mai waswasi, yana miƙewa sai ya ai kamar fitsari ya dan ɗigo, kamar jiƙa, sai ji ma wandansa kamar jiƙa. To da ya gane shaidan da yake masa wasa da hankali, idan ya yi alwala kullum yana gama alwala sai ya ɗauki butar ruwa guda sai ya zube a gabansa a jikin wandon gaba ɗaya, ya jiƙe shi sharkaf. In ya kabbara sallah yana sallarsa sai shaidan sai ya ce masa Alamar fa fitsari ya ɗan ɗiga, sai ce a'a, wannan ruwan ne da na jiƙa wando na shi ne. To kaga yanzu ne ya ɗora kansa akan yaƙini, duk abin da bai fito fili ƙarara ba to ba a aiki da shi. Ina fatan kuna fahimta. To Allah ya ganar da mu. Me hukuncin masu amfani da tsohuwar makabarta su gina masallaci ko islamiyya? Tsohuwar makabartar da ta kai shekaru 40, kamar yadda malaman fiqh suka ba da fatawa, za a iya rushe ta, a kwashe ta, a yi amfani da ƙasar gurin. Ita kanta ma makabartar yanzu, makabarta da take bata cika bata shekara 40 ɗin ba, in larura ta sa ana so a gina wani abu a wurin, to abin da za a yi, sai gwamnati ta ba da dama sai a kwashe kabarurrukan da gawawwakin gaba ɗaya. Kowane kabari a tone a zuba a buhu, a tone a zuba a buhu, a tone a zuba a buhu. A ɗauki ƙwararru masu aikin makabarta su kwashe ta tas, a je a toni wani guri a sake zuba su a can. To kaga yanzu gurin ya zama empty, ba sunansa makabarta ba. Me yasa aka ce da shi makabarta? Saboda akwai matattu a kwance. To yanzu babu, sai a gina masallaci ko sai a gina makabarta. Amma da kaburrukan mutane da ƙasusuwan mutane a ciki, a zo ana gina masallaci ko islamiyya, bai halatta ba. Wannan haramun ne, kuma keta doka da alfarmar ɗan adam ne bayan ya mutu. Kuma shari'a ta ce mu mutunta ɗan adam ko da yana kwance a cikin kabarinsa. To za mu dakata ana, sauran tambayoyin sai sati mai zuwa zan ƙarasa su insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.